Filin Tokaji. Shiri na musamman wanda yake binciko muku abubuwan da suka afku a gaggauce a cikin kowane mako cikin AES da ma wasu daga cikin ƙasashen ƙetare idan dama ta samu. Shiri ne dai na musamman da yake zuwa muku tare da ɗan gwagwarmayan nan, tsohon ɗan jaridar nan a Nijar, Muhammad Ataka da ƙasar Amurka. Duk da ya ƙoƙarin sa na nuna kishi tare da jihadin ganin ƙasarsa Nijar ta wutar ba madaidaiciya, tare da nuna cikakken goyon bayan sa ga gwamnatin CNSP da ma ƙungiyar AES, tare da shawarwari ga gwamnati da kuma kira ga 'yan ƙasa, duk dai don a gudu tare a tsira tare. To kaji, shiri ne dai da yake zuwa muku a duk ranar Laraba a cikin wannan tasha ta mai albarka. To masu sauraro, kar mance a yau dai muna 15 ga watan Ramadana, hijirar fiyayyen halitta annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, inda muke fata Allah ya karɓa mana ibadunmu cikin wannan wata mai albarka, daidai da 4 ga watan Maris shekara ta 2026. Kamar yadda za ku ji a cikin shirin namu na yau, Muhammad Ataka zai maganta akan shafuka ɗaiɗaya har guda huɗu a gaggauce. Shafi na farko, Muhammad Ataka zai maganta a bisa wani umarnin da shugaban ƙasa ya ba da a bisa batun cimaka, domin a yau dai cimaka ba za ta yi tsami ba a cikin magaza, domin a daidai lokacin da al'umma ke buƙatar ta za a fito da ita daga cikin magaza a saida wa 'yan ƙasa mabukata, wanda tuna a cikin jihohin jamhuriyar Nijar an fara sai da wannan cimakar. Tabbas za ku ji rahoton da Muhammad Ataka yake ɗauke da shi a cikin filin Tokaji. A shafi na biyu kuwa a cikin filin Tokaji, Muhammad Ataka zai leƙa ya hango sannan ya yi batu akan irin jan aiki tuƙuru da jami'an tsaro suke nan suna yi domin tsare lafiyar Nijar. Abu ne wanda ake yi kulle yaumin, amma wasu al'ummar kamar ba sa gani. Za ku ji tsokaci da fashin bakin Muhammad Ataka a bisa wannan jan aiki na jami'an tsaro da A shafi na uku, a jihar Dosso, yau da shekara guda shugaban ƙasa ya ba da umarnin gina masamar ruwa faras 1000 domin masu garake su yi amfani da su. Tuni dai wannan aiki ya yi nisa, an kusa samar da su. Za ku ji tsokaci da fashin bakin Muhammad Ataka a bisa wannan jan aiki da shugaban ƙasa kenan yana yi domin tabbatar da isasshiyar cimaka a cikin ƙasa. A shafi na huɗu kuwa na ƙarshe wanda Muhammad Ataka zai leƙa domin magantuwa a bisa halin da duniya take ciki, kamar yadda muka sani, shine batun yaƙin Iran da ƙasar Amurka tare da Isra'ilawa, wanda akwai fashin baki da kuma sautin Alhaji Bubakar Musa Garba wanda ya yi fashin baki akan wannan dambaruwa. Za ku ji bayani ta bakin Muhammad Ataka tare da Alhaji Bubakar akan wannan al'amari na Iran, Amurka da kuma Isra'ilawa. Fatanmu dai har kullum Ubangiji mai kowa mai komai da ya ɗaukaka musulunci da musulmai ya kuma ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin sauraron cikakken shirin. Da wannan zan ce a yi sauraro lafiya. Muhammad Ataka, To Kaji.
Ku nake ku zo ku yo saurara, ku ji labari na gaskiya an tsara, ga shiri na al'umma na ce Tokaji, gaskiya da gaskiya dandalin Tokaji.
Shirin rahotanni na Hausa.
Shukran. Auzu billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ga Allah mai kowa mai komi madaukin sarki wanda ya sake sada ni da ku jama'a a wannan ranar ta Laraba, inda kuka saba ji na ɗauke da shiri wanda muke ce ma Tokashi. A madadin Kabiru Salisu, producer da manaja na gidan Radio Sahara FM da Al'umma TV Nijar, da Abdul Aziz Mammani Isaka, Muhammad Ataka daga nan Amurka nike cewa jama'a barkamu da warhaka, barkamu da kishirwa. To kashi, sanin kowa ne shekarun da suka wuce rayuwar da muka yi a jamhuriyar Nijar, idan mutane ba sa mantuwa, wani lokacin Nijar wai ba bata da abinci bane a cikin magaza. Akwai abinci, amma kuma wanda zai samunsa sai kana da ɗarmin gindi, sai kana da dogon hannu, sai kana da wani mukami, za a je magaza ta gwamnati domin a huddo abincin a baka ko a sai dama. Amma talaka a lokacin da idan damana bata samu bayan da ake buƙata, manoma ba su samu damana mai albarka ba, akan yi karamcin cimaka. Za ka ji an yi tsanani ƙwarai, cimaka ta yi wuya. Alhali a lokacin cimakar akwai ta, akwai ta kuma, amma idan aka buɗe magaza cimakar ta yi tsami ta lalace. To, a yanzu dai muna cikin matsayi wanda tabi'un da muka saba da su, wanda muka taso da su, wanda aka rayar da mu, aka horar da mu shekaru fiye da 60, wannan tabi'un kaɗan kaɗan a kwana a tashi an fara mantawa da su. Ababen da aka saba yi shekaru aru aru, kaɗan kaɗan, sannu sannu, Hausa ke cewa ba ta hana zuwa. Kaɗan kaɗan tabi'o'i ana sake su, ana roshe su, ana kawo kwaskwarima, ana tankaɗe, ana rere, abinda ba bai kamata ba a cikin ƙasa ana nan ana maida shi gefe ɗaya. Wannan al'amari na cimaka, ni a yarinta ta ma ina tare da shi. Wallahi a lokacin idan ba a yi noma ba, idan kana so ka samu cimaka ko da kamfanin OPVN ne, sai kana da abin da ake ce ma babban ɗarmin gindi, sai kana da wanda yana cikin bariki ko yana cikin gwamnati zai sa a samo maka ɗan buhu ɗaya na hatsi ko ɗan buhun dawa ko buhun dawa masara. To wannan abin a yau ya ƙare. Shekara 2 da wata 6, alhamdulillahi, godiya ga Allah mai kowa mai komi. Masha Allahu, a yau cimaka dai ba a kukanta. Ba a kukanta a Nijar. Akwai ta ko'ina. Amma duk da haka shugaban ƙasa ya bada umarni ya ce ba na so in gama Gaza tana cike da abinci har ya je ya lalace. A cikin wannan lokaci da muke na azumi, a cikin wannan lokaci da wasu jihohi ba su samu damana ba ƙwarai ba samu, amma bai hana ba akwai abincin. Shugaban ƙasa ba da umarni ce maza a huddo a kai a saida ma talakawa. A hudda a saida ma talakawa. Wannan cimakar iri-iri, akwai hatsi, akwai shinkafa, akwai masara, akwai kuma dawa masara. Akwai kuma sukari a wannan lokacin da muke cikin azumi shi ma za a saida. Duk an huddo, waton ton dububbai aka hudda aka wawwatsa a duk cikin jihohin ƙasar nan tamu. Waton a shekarar jiya ne aka fara saida ma al'umma, aka fara saida ma talakawa, duk mai dan halin shi ya zo. Ministan kasuwanci tuntuni ya tafi jihar Agadas a gari da ake ce ma Ingal, can ne aka fara waton saidawa. Sa'annan su Tilaberi suka fara da ko'ina. Cimaka ce gwamnati ce ta zuba kuɗi tsantsa, kuɗinta ne ta zuba kawai don ta saida ma talakawa a farashi mai rahusa. Ɗan adam miliyan 5 za su ci amfanin wannan wato matakin da gwamnati ya ɗauka, wanda shugaba Abdurrahman Tchiani ya ba da umarnin a yi. To kashi miliyon ɗan adam 5. Bugu da ƙari, a lokacin da Abdurrahman Tchiani ya ba da izini a saida ma mutane, a saida ma an ƙasa ko ina talakawa, ya ce kada a manta ƙasashe makwabtanmu wanda muke hulɗa da su, musamman na haɗin gwiwa IAS, gariruwa na iyaka tsakaninmu da su, Wannan gari ruwan idan suka zo suna so a saida musu cimaka. To kaji jama'a, Muhammad Ataka ke magana. Ku ji fa, shugaban ƙasar mu ya ba da umarni. Yanzu idan ka ɗauka tsakaninmu da Burkina Faso, ai akwai gariruwa nan tsakaninmu da su. To in 'yan Burkina suka ce suna so su zo su saye, za su sayi. Tchiani ya ce a saida musu. 'Yan Mali su ma na iyaka idan suna so su saye, za a saida musu farashi ɗaya da 'yan Nijar. Jama'a, ta kaka albarka ba za ta sauko a ƙasar mu ba? Ta kaka ne mu a daidai wannan lokaci muke roƙon Allah ya tsare mu da munafukai, ba zai tsare mu da su ba? Muna gani kowace safiya alheri ke sabkowa. Muna cikin yaƙi tsanani, amma duk da haka gwamnatin ga tana matuƙar ƙoƙarinta. Kada a yi kunya, saboda ƙasa in al'umma bata ci ta sha ta ƙoshi ba, wato duk kamar da ake maka abin zai rage, zai rage. Sabila haka ne wato shugaban ƙasa ce kaf cimakar da ke akwai a huddo magaza, za a sake sa wata sabuwa a cikin magaza, ashe a saida ma al'umma a farashi mai rahusa. Haka kuma aka yi. Wallahi yau al'umma kayan kowa na samun shinkafa, kowa na samun masara, eh? Wato sukari shi kan kansa ga yanan bahu bahu ake saida sukari ba. Ya ce a saida a daidai wannan lokaci da muke cikin azumi. In to kashi. Amma wato minista na kasuwanci ya yi kira, ya yi kira, saboda na gaya muku akwai tabi'u wanda muka saba da su, ya kamata a maida su gefe ɗaya. Ministan kasuwanci ya ja kunnen 'yan kasuwa, saboda akwai da dama wanda za su zo su ba da kuɗi wannan cimakar da gwamnati ke saidawa da farashi mai rahusa, su ba da kuɗi a je a saye ta kuma a ɓoye ta domin a fito a saida ma al'umma gobe da tsada. Minista ya ja kunne, ya ja kunne, ya ci hannun kowa mai sanda. Wallahi muna cikin mulki ba irin na da ba, wanda za a ɗarme magindi ka je ka sayi abincin talakawa ka zo ka ɓoye shi, sai gobe in ta yi wuya ka huddo kuma ka saida musu da tsada. Wannan ta kare. To kaji. Shafi na biyu a wannan ranar ta Laraba jama'a a cikin filin tokaji. Ku gafarce ni, ya cancanta ne wani lokaci mu dinga dawowa. A dinga dawowa ana maganta bisa kan wannan, saboda bayin Allah jami'an tsaro da sojojinmu mu bar mantawa da su, mu san da suna nan, saboda albarkacinsu in ba don su ba, wato in ba don Allah ba da ya tsare ƙasarmu da su kuma da suke filin daga, da a yanzu maganganun ma ba za mu samu mu yi ba. To amma jami'an tsaronmu a yau suna tsaye-tsayen daka. Kuma na gaya muku tun ba yau ba, jami'an tsaro da sojojinmu na Nijar abin da suke buƙata ga dukkan 'yan Nijar ba wani abu ba ne illa kowa ya fito lokaci zuwa lokaci domin a jinjina musu, a jinjina musu, a gode musu, a kula kuma da iyalinsu da ke gida a daidai lokacin da su suna can cikin ƙura, suna cikin daji, suna cikin ƙayuwa, ba irin abin da ba sa ciki. Amma mu muna nan muna ɓaɓatu, amma su suna can suna filin daga. Idan ba ku manta ba, kowane mako a jamhuriyar Nijar mutane ne ba sa ɗan kabin kuɗi. Kowane mako ana nuna muku irin jan aiki da jami'an tsaro suke yi a cikin ƙasa, kuma jan aikin bai da iyaka idan aka yi raskunarsa. Kullum za ka ji a cikin jiha kaza an yi kaza, an kama kaza, an yi kaza, an kama kaza. Suna kama mutane wanda suke kai ma 'yan ta'adda wato mai, suna kama, suna kai musu mai, suna kai musu bindigogi, suna kai musu kartushai, suna kai musu wato wannan dynamite bomb wanda suke aza bisa hanya tana kashe mutane, kuma suna kai musu miyagun ƙwayoyi. Jami'an tsaro kullum kowane mako sun kamo, sun tsaida, sun gwada a cikin talabijin. Abin da ke bani mamaki a nan jama'a, to kaji, wai ta kaka ne wannan mutanen duka da ake kama 'yan Nijar ne yawanci. Kai ɗan Nijar, saboda ka samu kuɗi a biya ka, Kai ne za ka tai ƙasar ƙetare ka shigo da bindigogi da kartasai, ko kuma ka tashi ka sa kanka ka kai ma 'yan ta'adda mai saboda su zo su kashe iyalinka, su zo su yi ɓanna a ƙasa, su kashe 'yan uwanka. Wace irin riba ce ka samu? Ɗan kuɗin da aka baka? Don wannan ɗaudar duniya da aka baka? To amma wani abin na san wasu mutanen abin da suke basa cikin ƙwallo su, saboda kana cikin ƙwallonka ta kaka ne zaka yarda ka je ka ɗauko mai ka kai ma 'yan ta'adda, ka je ka ɗauko dynamic da fil, wannan zaren wanda ake kukkullawa. Abin ku diba talabijin fa, wai ku kallo, ana gwadawa kullum, ana gwadawa. Kuma wannan aiki ne wanda police suke yi, gendarme suke yi, garde nationale suke yi, douane suke yi, da garde forestier suke yi, da sojoji suke yi ko ina. Yanzu ku diba abin da aka yi jiya ma na gani gwamna jihar Maradi ya je inda wato jami'an tsaro suke aiki wajen yankin, ina ji Madarunfa ne da ko ina ne. Kai dai abin ga abin alfahari, kayanan mutane suna aiki, sojoji na aiki, jami'an tsaro na aiki. Suka shiga wani daji a can dai Maradi, suka shiga daji, ina ji tsakaninmu da Najeriya ne. Wani daji ne wanda a dama ɗan Nijar baya iya zuwa, kowa na tsoro. Jami'an tsaronmu da sojoji suka shiga cikin wannan dajin, suka wanke shi, suka tarwatsar da duk wani munafiki a nan. A yau mutane suna nan suna raye. Akwai wata kalma da gwamnan jihar Maradi a cikin abin da ma ya faɗi, ya ce yana buga gaba kuma yana farin ciki ga dukkan jami'an tsaro cewa a yau babu yanki ɗaya a jamhuriyar Nijar wanda za a ce a gashi dai wato ba 'yan Nijar ba ta kula da shi. A'a, ƙasar mu kaf muna kula da ita. To abin da suke buƙata jami'an tsaro, ku kama musu, ku kama musu, ka kawo goyon baya. Goyon baya suke so ta kowane fanni. Kuna fitowa kuna magana bisa yaran gizo, jami'an tsaro suna buƙatar ku dinga fitowa ku ja hankalin jama'a domin a kama musu. Abin da kuka gani ba ku yarda da shi ba, ku yi ƙoƙari ku gaya musu. Wannan bayan Allah, billahi lazi, wai baka san ba mutanen ga na aiki sai ka tafi daji tare da su, sai ka je filin daga inda suke tare da su. Ni ta wannan hanyar ce ma nake kira ga shugaban kasa ta Abdurrahman Tchiani, dan Allah dan Annabi, duk wani dan Nijar a yau wanda ya kawo wani makirci aka kama shi, yayi wani abu ta gari a cikin, a kama shi a kai shi filin daga tare da su, ya ga mutanen ga yaya suke raye, musamman mutanen da suke bisa kan yaran gizo suna ɓata tafiyar da ake. Maimakon a kama su a kai su gidan kaso, in an kai su gidan kaso ma gwamnati za ta ci da su, su ci abinci, su sha ruwa, su yi kwana, su tashi, shikenan wa. To kaji, alhali ana iya kama su ɗaya ɗaya a kai su filin daga, a kai su su gani da idonsu, musamman 'yan bariki wanda suke nan suna nan suna neman ɓata zamne tsaye a ƙasar mu, suna neman ɓata wannan tafiya da muke ciki. To kaji, a gama su da jami'an tsaro su kai su filin daga su ga abin da suke ci. In kai kana nan birni kana buɗe baki da kayan daɗi, bayan Allah nan ka je ka ga da me suke buɗe baki a cikin ƙauye, a cikin daji. Ka je ka sa ido kai ka gani, za su baka tausayi. Amma ƙasar su suka sa a ransu, ƙasa suke ma. Jami'an tsaronmu da sojoji, Allah saka muku da alheri, Allah Ubangiji ya saka muku da alheri, Allah kuma ya kama muku, Allah ya kama muku bisa abin da kuke nan kuna ma ƙasar ku. Wallahi sai wanda ba ɗa ba ne ba, wanda ba ɗa ba ne ba, wanda bai da ɗiyauci a zuciyar shi shine a yau zai ƙyale ku, bai jinjina muku, bai gode muku bisa abin nan da kuke ma ƙasar ku. Ranku da kuka ba da a yau safe da maraice domin Nijar ta tashi lafiya ta kwana lafiya. Ni dai daga nan nesa Muhammad Ataka na rantse da Allah kullum zan ci gaba da jinjina muku, saboda na san irin abin da kuke, na san irin abin da kuke, kuma muna gani. Kuma ina jinjina ma gwamnonin jihohi, ku dinga fita kuna zuwa tarda su inda suke a bakin iyaka, ku dinga ba su courage, ku dinga ba su courage bisa abin da suke. Wannan shine shafi na biyu a cikin filin Tokaji. Sai ka samu ɗan badujala kaɗan.
Saboda tarin ya ɗan matsa min kaɗan, madalla, yana dawowa.
Ni kiran ku nake, ku zo ku yo saurara. Ku ji labari na gaskiya an tsara. Ga shiri na al'umma na ceto kaji. Gaskiya da gaskiya dandalin to kaji.
To kaji. A cikin wato matakin da shugaban ƙasa ya ɗauka, alkawalin da ya ɗauka ma 'yan Nijar na tabbatar da cewa cimaka a Nijar ba za mu yi rishinta ba, za a same ta ko'ina. Zan ɗauko muku zancen waton jihar Dosso, inda akwai wani yanki da ake ce ma Dalal Bosso. Yau da shekara guda shugaban ƙasa ya ba da umarni, ya zuba kuɗi domin a yi rijiyoyi, wato a yi rijiyo forage, a yi forage domin waton masu garake su yi amfani da su, ba waɗanda suke amfani da akwai gandari, masu gandari su daban ne, an yi musu gandari suna aiki babban gandari. Yanzu akwai wanda suke da ƙananan garake, su ne aka ce forage 1000 Abdurrahman Tchiani ya bada umarni a yi. Tuntuni kuɗin an zuba, kuma tuntuni aikin ya kusa karewa, ya kusa karewa. Wai magana ce nake ni, abu ne in na gan shi jama'a, eh? Ga gwamnatin da ya kula da bayin Allah talakawa na karkara, ga gwamnatin da ya ba cimaka daraja, ga gwamnatin da yake koya ma Nijar ku nemi abin da za ku ci da kanku maimakon ku tsaya a kawo muku taimako. Forage 1000, 1000 mon général ya ba da umarni, na rantsa da Allah, a yankin Dosso. Tuntuni wannan forage kin an kusa kare su, a cikin 1000 an yi wajen 800 da wani abu. Kuma za su yi amfani da ƙarfin rana, rana za ta bada wutar da za ta sa ruwan su fito. Kai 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 kai, to kaji. Ana yin ababe ga su nan, amma sai ka ci an yi shuru shuru shuru, ba a magana, ba a magana, a'a. Saboda wannan yankin na Dosso yanki ne wanda ake iya samun cimaka. Wannan garaken da za a yi, bayan Allah da za su yi garake, ba abin da za su shibka komi. Na rantse da Allah, wata shekara ina ji ina Yamai, wannan tun Abdurrahman Tchiani bai zo. Na rantse da Allah ina Yamai. Aka je wai aka sayo, za a sayo tomatin, ina dai tomatin ɗanya. Na rantse da Allah, inda kun ga hikkin tomatin, tomatin ɗa uku haka, ɗa uku ƙanana ƙanana, aka sayo su jikka 2. Na rantse da Allah, ɗan tumatin ƙananan nan uku jikka 2. Na ce inna lillahi. A babu tumatin, ai daga Burkina ake kawo, babu tumatin. Kai ka ji a lokacin fa, ban ba yau ba, ban ce ba yau ba. Eh, a lokacin, eh, a ce ai ba a kawo mun Burkina, an Burkina ba su zo ba, daga Burkina ba a kawo ba, komai sai an kawo daga Burkina. Abin da za a yi cefa ne miya, kayan miya a yau sai mun jira ya zo daga wata ƙasa, alhali muna da ƙasa, muna da. To shine wannan. Yanzu wannan masu garaken irin wannan ababen duka mun kare sayan wani mu tashi wani abu, a'a, ya kare, ya kare. In shi gandari manya ana yin babban abin da a ce ai shinkafa, hatsi, masara da wani abu, eh, amma a cikin garake ne ake yin wannan ababe, eh, kamar kayayyaki dai wanga na cefa ne wanda da ake yin abin gada na kayan miya dai, eh. Allah saka ma da alheri mon général. Saboda na san ko menene forage, abin da yasa na ɗauko wannan magana, forage 1000 fa jama'a, 1000, na rantsa da Allah, kuma ba bashin ko ina, da kuɗin mu ne. Gwamnan jihar Dosso ya je ya diddiba, waton aikin tuntun yayi nisa. Yanzu ina kallon talabijin, ina kallo wani rahoto da aka yi, to kaji. Wai nan a garin kusa da garin Yamai, kun sa akwai gandari wanda ake cewa gandari na Saga kusa da Yamai ko? Wai na ga wani rahoto, tuntuni wasu sun ɓata wannan gandarin na Saga. Wani ya zo da babban caterpillar yana ginawa, yana huddo ko gravier ne ko me ake huddowa, har gandarin ya fara lalacewa, ruwan ba sa zuwa inda shinkafa za ta fito. Ɓanna ga ta nan. A daidai lokacin da gwamnati ta ba da kuɗi, ta zuba kuɗi, Domin a yi gandari, a yi aménagement, mutane su samu cimaka. Wasu ba kunya ba tsoron Allah su zo su ce su yi gino wani grabiyon a tsaka abin ya lalace. Na gani aka gudu. Wai kuma aka ce ma wai da haɗin kan su kan kansu 'yan cooperative kin ta Saga. Sabotage. Ga ya kiri-kiri na gani a talabijin. Wai kuma sai na ji an ce a wannan mutanen za a kai su a yi musu shari'a, gashi gashi. Me sala wannan aika wannan kamar ka kashe mutum ne. Allah na tuba, astaghfirullah. Abin da gwamnati ta zuba kuɗi saboda mutane su samu su yi noma, kai ka zo da caterpillar ka gama kai da wani, kuma kai president ne, ina Niger cooperative kin wurin ne da kai, saboda dan alawus da zaka samu, ga ya aikin da aka yi ya lalace, sai an sake wani. Haba, wai mu menene ya same mu dan Allah dan Annabi 'yan Niger ko kuma babbaku mu babbaku, menene cikin kanmu? Idan dai inda zaka samu dala, in dai wannan dala kai za ta umfana, to Allah ya sa ka kowa ya samu wani abu. Eh, kamar jaki ne in ya zo sha ruwa a cikin rijiya sai ce in dai shi ma rijiyar ta roshe. Dan aikin da za ka yi kai ka samu wani abu, sai ka bata rayuwar mutane 100 da wani abu, 200 da wani abu, masu gonakan. Haba jama'a, wani abin in ka gan shi sai kai mamaki, ka ce wai mene, ka ce ma mu Nijar wallahi muna da kai yanzu wanga abu. Na rantsa da Allah, in Burkina ka yi shi, ka shiga ka bata, ina ji tuntuni za a ɗaukar ka a kai ka kai gyaran gololo. Eh, gololon nan na kan titi za a kai ka kai wata 3 kana gyaran shi. Maimakon a kai ka gaban juge ya maka shari'a, sai a kai ka can a sa ka kason wata 3 kana ci kana sha tranquil. To kaji jama'a, za ni rufe shirin da labarun ƙetare. Labarun a yau kun san ko menene? Ba alheri ba ne, saboda dai kun san irin abin da ake ciki a yau, wannan yaƙi da aka fara, wanda Amurka take nan tana yi da Iran da Isra'ila take. To, mu dai da muke nan Amurka muna so mu sanar da ku da cewa kafofin labarin da muke dibi a nan muke gani, wallahi ba sa ba mu cikakken labari. Kamar da yadda kuka sani ne, kafofin labarun Faransa in suka huto ba sa wata magana bisa kan na kirki bisa AES da sauransu. To haka ne ma a nan Amurka. Kafofin labarunmu na nan Amurka ba sa nuna wani abu, a'a, duk abin da za su nuna wa shine nasara ce kawai Amurka take samu. Eh, Isra'ila nasara kawai take samu. Eh, Iran tana nan ana ta mata ɓanna. Ba ma da cikakken labari, amma muna gani bisa kan yaren gizo, wannan kuma haka ne. To abin ciza hannu a nan, wannan yaƙin ya taso, kuma kowa ya san ba Amurka ta fara shi ba, kuma kowa ya san Isra'ila ce ta ba da umarni, ta ce ma Amurka ki mutahi. Saboda kafin a yi wannan, Prime Minister na Isra'ila ai kun san ya zo a nan Amurka, ya sadu da Donald Trump. Kuma kusan da sani, wato surukin Donald Trump wanda ke armi da diyar shi, wato ɗan Isra'ila ne, ɗan asalin Isra'ila ne. Mashawarcin shi na ƙwarai wanda ke kusa da shi ɗan Isra'ila ne. Kenan Trump bai da magana. Su ne suka tashi ba akan sun bi ka'idodi ba, ba akan sun bi abin da dokar ƙasa da constitution ke Amurka ta ce ba, wadda ta ce kafin Amurka ta fara yaƙi sai ta kai watan wannan shawarar a majalisar dattawa, majalisar dokoki ta ƙasa, ita ce za ta bada umarni. Ya tashi ya tahi saboda sun gaya mishi, sun ce mishi bismillah. Wannan shine nuna mana mu da ke raye a nan cewa ai Isra'ila ita ce ke jaye da ƙasar Amurka. Wannan tabbat ne. Amma abin ciza hannu a nan shine, jama'a, to kashi, ina ƙasashen Larabawa? Ina ƙasashen Larabawa wanda a yau ita kanta Iran ta fara halba su? Me suke yi? Ina su Saudi Arabiya da sauransu? Amma kuma ga abin da Alhaji Bubakar Musa ya ce, watan su duka kansu ɗaya.
Saboda su da kafirai duka ɗaya ne, duka ɗaya ne a gurinmu. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Allah iya gaya mu su kafirai sashen su iya taimaka ma sashi. Saudi Arabia tana taimaka ma Isra'ila da Amerika. Kun gani kenan da su da kafirai ɗaya ne. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Ha, Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce illa taf'aluhu taqun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. To kake tsammani mu goyi bayan Saudi Arabia ko wani Qatar ko wani? Allah ya la'ance su. Wa'annan shugabannin su da abin da suke yi gaba ɗayansu, Allah ya walakanta su. Allah ya ba Iran sa'a ta walakanta su, kuma Iran sai ta ci nasara saman su insha Allahu. Amurka ƙarshen ta ne zo, na gaya muku da zaɓen Trump ƙarshen empire American ne zo. Kuma Iran in ba su yi hankali, Iran za ta ka ƙarshen Amurka wallahi. Ba wani Rasha ba, ba wani China ba. Ba mutane suna ganin wani Rasha, wani China, wani waye. Kar ku sa kanku da wani ne. Iran ba ta neman taimakon kowa sai Allah fa. Ɗan Rasha da kansu Putin da aka ce mutane suna matsawa suna cewa me yasa Rasha bata shigo ba, me yasa China bata shigo ba, Iran ta ce kar su shigo. Kuna ganewa? Yau kun san suwaye musulmi? Kun san su wane ne Iran? Wai kun san jarumtaka ta Sayyidina Ali kwa? To wannan wa ƴan ahli baiti ne wa'annan wa'anda suke kare mutunci da kima na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Suna so a ce musulmi masu rauni ne, suna neman taimako ga Kirista ko ga wani. La ilaha illallah. Ba ku san su waye ƴan Iran ba shi. To amma yanzu saboda Allah ya daga alkadarin su, Allah ya kawo wannan yaƙi na Iran. Musulmin ma a yau da bisa san Iran, yau suna son ta. Har da waɗanda in ka je ka yi magana ma a game da Iran suna ce maka 'yan shi'a ne kai, 'yan shi'a ne, 'yan ahalar sunnatu wal jama'a, yau su ma suna yaban Iran. Alhamdulillahi. Ka gani, aka ce gaskiya, aka ce ita tana nan sunanta gaskiya. Kuma duk wanda ya ƙi gaskiya sai ɓata. Fa ma za ba adal haqqi illa dalala. Duk wanda ya ƙi gaskiya sai ɓata. Duk wanda a da suke son ransu suna 'yan shi'a kafirai ne, 'yan shi'a sun zagi sahabban manzon Allah, saboda haka ai su ba musulmi bane. Ina suke yau? Su zo su bada fata wannan. Sa iya bada ta a yau? Ba su iya bada ta. Su kuma wayannan wayanda an musu wankin ƙwaƙwalwa ne a Saudi Arabia. An wanke musu kwakwale, a can suka yi karatu. Mun haska muku su, mun haska muku. Kakka ga wani tsohon malami, kar ka ga wani an ce maka profesa ne. Abin da ya koya ne, in ƙarya aka koya maka ita ce ka zama expert, in ka zo ita za ka yi fashin baki a game da ita.
To kaji. Alhaji Bubakar Musa kenan. To shi dai abin da ya sa ma ai ita Iran tana nan tana halba duka wani rundunar sojoji da ke cikin ƙasashen nan na Larabawa, saboda su suka amince su girkar da su. Yanzu a wani labari da na samu a shekaran jiya, wato shugaban ƙasar Amurka ya tambayi wato ƙasar Spain, saboda suna da wata bazan militar ta sojojin Amurka a can Spain. Amurka ta tambaya ta ce tana so ta yi amfani da wannan base king saboda ta ci gaba da wannan hare-hare da take kai ma Iran. Spain ƙasar kafirai ce lalle, tana cikin kuma haɗin gwiwar ƙasashen Turai. Ta ce ma Trump ba ta yarda ba. Ta ce ba za ta amince ba da a zo daga ƙasar ta ashe a kai ma wata ƙasa hari. Ta ce ta amince da duk wani taimako da za a kaiwa idan aka yi hatsari wata ƙasa. Amurka ta ce tana so ta yi amfani da base saboda a kai taimako a taimaki wata ƙasa, ta amince. Amma ba za ta amince ba da ku zo ku yi amfani da wannan filin jirgin na base da ke wajenta a ce Spain tana cikin wannan yaƙi. Trump ya mai da martani ya ce to mun gani, tunda kun hana mu, mun san da zai yi zami ƙarshen ta mu ƙara miki harajin duwan da wani abu. Spain ta ce ba ruwanmu, duk abin da ka ga dama ka yi, amma ba za ka yi amfani da base ku ba da ke a nan saboda ka kai mai Iran hari. To kaji. Jama'a, Muhammad Ataka daga nan Amurka nike fatar Allah sake sada mu a ranar Asibici a cikin filin mu lura mu gane. A madadin Kabiru Salisu da kuma manajan gidan rediyo Sahara FM da Abdulaziz Mamani Isaka da manajan waton Al'umma TV Niger da ke cewa Allah sake sada mu. Jama'a, salamu alaikum.
Ni kira ku nake, ku zo ku yo saurara. Ku ji labari na gaskiya an tsara. Ga shiri na al'umma na ceto kaji. Gaskiya da gaskiya dandalin tokaji. Tokaji shirin ku ne haba al'umma. Da saboda ku suke ta ƙaro himma. Dukkanin rahotanni a zo an samu. Manya-manyan labarai cikin tsakiyar